Zan iya auren wallahi karuwa ma wanda ga ta nan karuwa ne, duk duniya an san karuwa ce. Zan iya auren ta na zauna da ita. Ragargaza motar. Ga ta nan, ragargaza motar.
Kafin na ragargaza motar ma sai na ragargaza ka, in ya so ai rami abin ne.
Eh, na ji, na ce ka ragargaza motar, ƙaramin mara kunya. Sunana Sadiq Muhammad Yalwa, wanda aka fi sani da Baba Sadiq, haifaffen jihar Gombe, kuma cikin garin Gombe Local Government. A nan aka haife ni, a nan na taso. Daga bisani kuma na baro Gombe na dawo a Gombe dai na yi makaranta tun daga primary school har zuwa secondary school. Daga bisani na dawo Jigawa inda na ƙara yin secondary school na kuma tafi makaranti gaba da secondary school insha Allah. Ni dai gaskiya ban taso da sha'awan fim ba, ban kuma taɓa tunanin zan yi ba. Kawai Allah ne ya ƙaddaro mun, ko in ce ita rayuwa dama kana tafiya wasu abubuwa suna ƙara buɗe maka. Akwai abun da zaka taso kana so, akwai kuma abun da zaka taso baka so, amma kuma zaka iya tsintan kanka a ciki. So amma da yake kuma an samu 'yan uwa makusanta abin da ya fara kawo ni garin shine ina makaranta a Kazaure. So idan na je makaranta na kan zo Kano weekend, akwai 'yan uwana kuma wanda su they are very close to Kannywood industry. Akwai irin su Usman Ma'azu, Yunusa Ma'azu da kuma Bilal Umar Baffa. To a da dalilin su dai gaskiya har na samu na zo weekend haka a haka har dai na samu na zamo ina mu'amala da mutanen, har kuma ni ma dai na tsinci kaina a masana'antar. Yanda nake gudanar da rayuwana a zahiri da kuma na fim, fim na san kawai muna imitating real life ne sometimes. Yakan zo da gaskiyar haka kuma yakan zo da akasin haka. So ni gaskiya ni ina rayuwata ne normal. In aka ce min wannan a fim ne, na san cewa a fim ne. In kuma wannan gaskiya ne, na san cewa gaskiya ne. Wancan ba gaskiya ba ne, wannan kuma gaskiya ne. So ni ina rayuwana ne yadda nake rayuwata tun da. Ni fim bai canja ni ba, babu kuma wani abun da ya canja ni. Duk wanda ya san ni shekara 10 yau idan ya ganni zai ce ma yanda na san Baba Sadiq a da, a yanzu ma haka yake. So gaskiya a kasancewa na an bani role a fim ɗin Kwana 90, ɗan gwamna. Idan muna wajen shooting lokacin da ake set, idan aka ce min irin action, nakan ji kamar ni ɗan gwamnan gaske ne. Zan ga irin yanda ake abubuwa, zan ji abun a jikina kamar ana yi da gaske. Da zaran an ce kuma an yi cutting, so na san cewa an dawo normal rayuwa, ba gaskiya ba ne. So ni ɗan gwamna ne a fim, amma kuma ni ɗan malam ne a zahiri. Ka san ita rayuwa kowa da yanda yake zuwa mishi. Wannan Russia, Ukraine, kaman me Zelensky ne ko me sunan shi ne? Kamar an ce shi dama ai comedy yake yi kuma da ya zama shugaban ƙasa. To ni ma dai ban sani ba. Maybe tunda na yi ɗan gwamna a fim, probably zan iya yin gwamna ne kuma a zahiri. Saboda babana ya wuce lokacin da zai yi gwamna. Harkan fim mu a arewacin Najeriya, ko in ce a duk duniya ma, ba inda ɗan fim yake shan wahala irin ɗan fim ɗin arewa, ko in ce ɗan fim ɗin Hausa. Kuma mun samo matsala ne tun daga mu har yanzu al'ummar mu ma ba su yarda cewa wannan abun sana'a muke yi ba. Yanzu misali a cikin garin Kano, yanzu idan ka ɗauka Ali Nuhu, Ali Nuhu idan ka ɗauke shi yanzu duk arewacin Najeriya babu wanda zai ce ma bai san shi ba. Amma sai kaga idan za a tashi ba da wani talla wanda za a samu manyan kuɗaɗe a arewacin Najeriya, kamfanonuwan Najeriya, kamfanonuwan Hausawanmu na 'yan arewa ba za su ɗauko irin Ali Nuhu ko irin su Adam A. Zango, su Sani Danja, su Yakubu Muhammad wanda sun shahara, irin su Baballe Hayatu, manya-manyan nan dai. Sai kaga ba za a ɗauko su a ba su irin wannan tallalukan ba, sai ake ɗauko a'a na kudu daga 'yan fim ɗinsu zuwa mawaƙansu, more especially ma irin mawaƙansu ko wani abu. Idan aka zo ɓangaren mawaƙa ba za a ɗauki namu ba, sai dai a dinga ɗauko 'yan kudu ana ba su.
To wannan abun shi kuma harkan nan da kake gani, wayannan harkan tallulluka da irin samun endorsement da waye su suke ba mutum dama ya samu kuɗi. To mutane a fail to understand reality da kuma film. Ni yanzu kaga an saka ni a fim, na fito dan gwamna. Mostly ma ni duk fina-finan da ake saka ni akan sa ni ɓangaren kuɗi-kuɗi ne. Ban ma san ni me yasa ake saka ni ta ɓangaren kuɗi-kuɗin ba. So mutane sai su ringa ɗauka, wani lokaci mutane suna ɗauka irin abun da kake a fim ɗin nan kamar da gaske ne. To wallahi ba haka ba ne. Dan ina dan gwamna a Kwana 90, dan malam a Labari Na, a kanin mai nasara waye, mutane suna ta ganin irin ko kana da kuɗi ko wani abu. Gaskiya ba gaskiya ba ne. Mu dai mun samu matsala ne tun daga cikin al'umman namu, ba ma samun goyon baya yadda ya kamata. Masu kuɗinmu da sauran 'yan siyasa da waye duk kawai in za su neme ka ma dai su neme ka da wani manufa daban, ba waye su neme ka ne ta wani abun da za su baka ka ƙaru ba. Harkan fim, as an actor, bana tunanin in ba ka samu ɗaurin gindi, ka samu tallallika, ka samu contract, ka yi signing contract manya-manya, an baka kuɗi ba, bana tunanin wai kuɗin da za ka fita a fim a baka wai zai ishe ka kai rayuwa, ka yi aure, ka gina gida, ka yi 'ya'ya, ka yi motoci. To ina mai tabbatar maka a wannan karon insha Allahu fina-finanmu yanda ake kallon su yanzu, irin fina-finai su Labari Na, su Kwana 90, su Daɗin Kowa, a'a fina-finai dai ga su nan kace-kace, Gidan Sarauta, fina-finai da ake yi. To ina mai tabbatar ma irin wa'annan fina-finan namun mu ma yanzu za a dinga translation in English, sannan kuma insha Allahu za a ke kai su irin Netflix, a je ake saka su, mutane da yawa suke kalla. Saboda mu har yanzu mutanenmu ba su gama wayewa da irin su Netflix da dai sauransu ba. YouTube din ma har yanzu mutanenmu, yan arewa mu, mutanenmu ba su gama gane shi ba, ballantana kuma irin Netflix. To ina mai tabbatar ma idan cewa fina-finanmu suka tafi irin Netflix, insha Allahu za a samu ci gaba sosai, kuma kuɗin da ake tunanin wannan masana'antar suna da shi insha Allahu za a samu. Ai abin da yake faruwa dama rashin irin ɗaukan abun da daraja sosai ne yasa kake ganin za ka ga mutum ya kai mutum ya an san shi, duniya ta san shi, amma ba shi da ko sisi. Bayan fim ni ina harkan clothing brand ne. Ina da BS Clothing wanda nake ɗinkin kayayyaki na maza, yara da manya. To shine ni sana'ar da nake, sai kuma ni photographer ne. Zan iya auren mace 'yar fim, kai ba ma 'yar fim ba, zan iya auren karuwa, saboda dukanmu muna kallon gaba ne ba baya ba. So yanzu idan na samu karuwa da take gidan karuwai ta kama ɗaki take iskanci, in dai har za ta tuba, ta tsarkake kanta, ta tuba, ta tuba, ta yi tuba, ta wata nasuwa, me zai hana na aure ta? Ai mutum ciyar uwata. To ba ma kuma yar fim ba. Abin da na lura da shi, gaba ɗayanmu muna kallon gaba ne ba baya ba. Abin da ya wuce ba a amfani da shi, wannan ya riga da ya faru. Abin da muke ba shine abin dubawa ba, gaba. Zan iya auren wallahi karuwa ma wanda ga ta nan karuwa ne, duk duniya an san karuwa ce. Zan iya auren ta na zauna da ita idan har ta tuba kuma ba za ta ƙara komawa wancan rayuwar da ta yi ba. Zan iya auren ta ne. Duk suna burge ni, amma dai wacce tafi burge ni gaskiya Aisha Humaira. A babban nasara da zan ce shine a kawai duk inda na je bayan fim, bayan da aka fara sani na a matsayin ɗan fim, na samu alfarma da dama a wurare da yawa. Zan je guri in abu ne wanda za a ce za a maka alfarma, zan ga ana haba-haba da wuri ma a man. So wannan a kira kawai da nake ga jarumai masu tasowa, ko in ce artist masu tasowa maza da mata, shine farko in za ka shigo masana'antar fim, kasancewa kawai ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah saboda ɗaukaka tana ba da abubuwa da dama. Idan ɗaukaka ta zo ma a tafin hannunka ne, za ka ga ga duniya ga lahira. Me kika ce? Sai kin karasa? Amma Nadiya baki da imani. To ki sani na rantse da Allah idan kika ha'ince ni, ni ma sai na ha'ince ki saboda na fi ki rashin imani. Kin ga diwana ne ko? To na rantse da Allah na fi ki rashin imani. Ke ma ba za ki ci dukiyar nan ba.